إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 11 ga watan Sha'ban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2027. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 57 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafi na mai albarka, littafin Riyadu Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Kana ana jin mu da sauraron ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke nan bafuwa Madarkatuwar Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina a nan garin Zaria, da madin da za a gina ta da manufar cin da domin cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi Allah shige mana gaba. Muna babu ta'azimu hurumatil muslimina wa bayanin huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatihim. Wato wani littafi karatu da muke masa ba karatun zuku muke masa ba, ba kuma karatu ne na tsawaita bayanai akai ba. Ina faɗa akai-akai cewa mabukata ne daga nesa wanda suke ji a karatun mata da muke yi, wanda ya kai mu ga sa littafi ɗin. Da aka fassara ce sai ba da ma'anar da bata zama ta zama kamar dole dole insha Allah ta'ala. Makon da ya gabata mun kwana hadisi na biyar a babin, wanda kanshi za mu tashi. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat qadima nasu min al-arabi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqalu atuqabbiluna sibyanakum? Qala faqala na'am. Qalu lakinna wallahi ma nuqabbil. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها daga Aisha Allah ƙara mata yadda, qalat tace qadima nasu min al-arabi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wasu jama'a daga cikin ƙauyawa sun iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-arabu shine ba ƙauye ko a arabiyun ba ƙauye, a arab jam'insa ba jam'i ne na arabiyun ba. Arabiyun shine balarabe, a arabi shine ba ƙauyen balarabe, jam'i sai zama a arabu. Kun fahimta? In shi kuma wancan arabiyun sai ce mafaradin, jam'i sai zama arabun. To sai ce wani ba ƙauye na wasu jama'a cikin ƙauyawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙalu suka ce atuqabbiluna sibyanakum, kuna sumbanta ƴaƴanku? Yanzu ka ɗauki yaronka ka sumbanci goshinsa ko kumatunsa, kuna yin haka? Suka tambaya. Faƙala annabi ce na'am, muna yin haka. Ƙalu suka ce lakinna wallahi ma nuqabbil, mu ko wallahi ba ma sumbanta ƴaƴanmu, in ji wannan ƙauya. Mai yiwuwa sun zo sun tadda manzon Allah yana sumbantan wani yaro ɗin ne. In an ce sumbanta ba wai yadda miji ke sumbantan matar shi ba fa. Kun fahimci wannan abun? Yau ba shi ake nufi ba. Kiss kala biyu ne ko? Akwai wanda mata da miji dan sha'awa, akwai kuma wanda ake saboda tausayi da rahama da shakuwa, kamar kumatu ko goshi haka.
Ko hannu, masu yin hannu ma. To shi ake magana a nan, wanda wannan tausayi ne da abin nan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da suka ce wallahi su ba sa sumbata yansu, sai ya ce: aw amlikum in kana Allahu naza'a min qulubikum rahama, shin ina mallaka wani abu? Aw amliku, ina mallaka wani abu, in kana Allahu naza'a min qulubikum rahama, idan ya zama Allah ya cizge rahama daga zuciyarku, me nake mallaka? Wani abu zan iya muku? Ma'ana rashin rahama ne ke sa mutum ba zai iya sumbantar ɗansa ba. Sumbanta kuma yana ga cikin wato rahama kenan, jan ɗa a jiga da ɗaukansa da wasu abubuwa. Allah samu dace. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama: man la yarhamin nasa la yarhamhu Allah. Muttafaqun alaihi. Wa an Jarir bin Abdullah, daga Jarir bin Abdullah al-Bajali, Allah ƙara masa yadda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce: man la yarham, duk man la yarhamin nasa. Asalin karatun shi ne man la yarham, an fahimta ko? Fi'lu talab kenan. Sai jin haka ce la yarhamhu, kun fahimta? Jawabu talab. Ko mun ci abun ko? Man la yarham annasa, duk wanda baya tausaya wa mutane, baya tausayin mutane, la yarhamhu Allah, Allah baya, Allah kada ji tausayin shi shi ma. Duk wanda baya tausayin mutane, to kada Allah ya tausaya masa shi ma. Wannan kaga ya zama mene? Jumla du'a'iyya ga mutumin da ya ce baya tausayin mutane, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Ga wanda baya tausaya mutane aikace, akwai wanda in ya ga wani miskini ko wani wanda ke cikin matsala, dariya yake masa. Akwai masu wannan ɗabi'a din, ko kuma kyara, ko mai dariya ko mai mene, kyara. Shi ya ɗauka iyawar shi ne da experience ɗin shi yasa shi bai samu haka ba. Ina fata an fahimci wannan. To irin waɗannan mutanen Allah bai tausayin su. Kar ka ga cikin wadatuwa, radda Allah zai kama za ka tausaya musu. Ko mu ci wani abun ko? To kaga mafahumin mukhalafa na wannan hadisi kenan, wanda yake tausayi fa Allah zai iya tausaya mu. Za mu karanta ma inna ma yarhamullahu ruhama min ibadihi ar-ruhama. Allah na tausaya masu tausayi a cikin bayinsa. Allah samu dace. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idza salla ahadukum linnasi, idan ɗayan ku zai wa mutane limanci, shine za salla ahadukum linnasi ai imaman kenan. Idan ɗayan ku zai wa mutane sallah a matsayin shi na liman, falyukhaffif, ya sauƙaƙa, fa inna fihim da'ifa, domin akwai mai rauni a cikin su, su mamun kenan, wasaqima, da mara lafiya, shine as-saqim ai al-marid, wal kabira, da wanda shekaru sun ja, shine kabir, babba wanda shekaru sun ja. Wa idza salla ahadukum li nafsi, idan ɗayan ku zai kanshi sallah, ma'ana shine kadai mamu, a shine kadai liman, shine mamu, ba wanda ke abin nan, falyutawwil ma sha. An ce to ya tsawaita iya yadda yake so. In kai kaɗai za ka kanka sallah, kai sallah, kai ta yi kanka. Amma in da ka mutane sallah, annabi ya ce to ka kula da haƙoƙin musulmai. Ashafaqatu alal muslimina wa rahmatim, shine babu da muke karatu, shine sai ka ga cikin mamun ka fa akwai masu kaza, akwai masu kaza, sai ka sauƙaƙa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin, wata sai ce wadal haja, an samu kancewa da zal haja, akwai wanda yana da wata buƙata, ya fito gida ne an ce babu cefa ne, kai kuma kana ta kira a mala abinka. Shi ko abin da ke gaban shi shine ma zai kai man gida da manja din a haɗa muya. Ko mutum abin ko kuma an kira shi interview ne, ga an tada sallah, ya ga ba zai iya barin sallan nan ba, bari ya sallah, in an gama ai minti 5 ne je, sai kai mai sallan minti 20. Kaga ai ka haifa mai da matsala. Wannan zizul haja ne.
To annabi ce duk a kula da su. Shi sa mun sha bayan cewa limanci ba aikin wasa ba ne. A sai musulmin wannan zancen. Malai shi wani Aisha radiyallahu anha qalat in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal amala. Daga Aisha Allah ƙara mai da ta ce ai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bar wani aiki, laida'ul amala, yakan bar aiki na da'a, al'amalu ta'a, amalu ta'a, aiki na biyayya ga Allah, azumi ne, sallah ne, wane ne, manzon Allah kan haƙure bashi. Saboda mene? Wa huwa yuhibbu an ya'mala bi, gashi yana sanya aikin ya ringa aikata amma sai fasa. Sai ce khashiyata, tace khashiyata an ya'mala bihin nasu, saboda yana tsoron kada mutane su yi aiki da wannan aiki na manzon Allah. Fa yufrad alim, sai a farlanta masa aikin, to manzon Allah sai ya bari. Me yasa? Shafaqatan alaina, tausaya mana mu musulmi, kada mu ɗauko kanmu abin da ya zama mana nauyi. Shi yasa sai manzon Allah, tunda shi ya sani idan aka dage manzon Allah zai mai da shi wajibi, to shi kenan sai manzon Allah ya fasa. Yanzu ya haƙura da mene? Personal interest, saboda mene? Public interest kenan. Ya haƙura da tashi matsalar, amfanin kanshi ne kaza da kaza, saboda amfanuwar kanmu. Ka aice to ibada ba amfani ba ce, ibada amfani ce, amma in ta zama wajibi ta zama nauyi, ta yadda in mutum bai zai wucewa wuta a cikinta. Ina fata kun fahimci wannan abun. To kullun galiban akan kalli irin wannan mas'aloli, amma mas'alar kakan kalli me personal, akwai kuma public, akwai kaza da kaza. Wannan duk babi ne mai faɗi, kuma sai ku je ku yi ta auna tunda ba shari'a ake ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim su fitar da wannan hadisi din. Wa anha, daga Aisha Allah ƙara mata da, qalat tace nahahumun nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama anil wisali. Manzon Allah sallallahu alaihi ya hana sabai yin sabuzarcen azumi. Alwisal shine idan mutum ya azumi yau rana ta faɗi, kaga zai me kenan? Zai buɗe baki, ko ba haka ba? Sai ya ƙin buɗe bakin har dare dare, har lokacin sahur yayi, zai tashi me kenan? Ya yi sahur, sai ya ƙin sahur, sai ya zarce da azumi. Ina fatan kun fahimta. To wannan azumi shine ake ji azumin sabazarce. To wannan annabi ya hana sabai yin haka din. Kun gane ko? Azumin kwana 2 wanda ake sai sahabbai, mu ɗayan ma da ake kaiwa. Ina fata an fahimta. To shikenan sai ta ce rahmatan lahum, ba dan komai domin rahama ga musulmai. Faƙalu suka ce innaka tuwasilu, abin da yasa muke domin mun ga kai manzan Allah kana saba zarce, sai a ce kai kwana 2, kai kwana 3 kana azumi. To ma muna son aljannan nan, shi yasa ma muke yi. Ko mun ci wani abun ko? Qala sai ce inni lastu ka hay'atikum, ni ba kamar yadda kuke nake ba, ni ba kamar yadda kuke nake ba. Inni abitu yut'imuni rabbi, ina kwana alhalin ubangiji na na ciyar da ni, wa yasqini, yana shayar da ni. Kun fahimta? Muttafaqun alaihi. Ha, to kenan wanda aka kwana ana ciyar da shi ana sha da shi yana saburzarce kenan? Kaga ba ma azumin yake ba kenan ba, amma kuma can bai ce masu a'a ba na sabuzarce ba. To dole zama yut'imuni wa yasqini wata ma'ana ke bayarwa. Shine sai malam ce ma'anahu, ma'ana wannan ya ja'alu fi quwwata man akala wa shariba. Allah yana sanya min ƙarfin wanda yake ci yake sha, ko wanda ya ci ya sha. Ibn Qayyim al-Jawziyya, in ba na mutacin Zadul Ma'ad ne, da yake sharhin wannan hadisi, kamar da Imam Ibn Hajar kawo cikin Fathul Bari wajen sharhin hadisi, ya ce abin da yake faruwa, Allah na sa mai muzakara tsakanin shi da Allah ne, da tunani game da ayoyin Allah da suna da sifofin Allah da wasu abubuwa wanda ke ɗauke hankalin shi daga abincin ma gaba ɗaya. To wannan tunani da Allah sai sa mai ƙarfi da kazar-kazar fiye da na wanda ya ci abinci. Ina fata an fahimci wannan abin. Kun gano abin? Yanzu barin ba ku misali, ɗan kasuwan da ke ciniki in baka yi sa ba sai ƙarfe 5 sai ga an kawo sai ce wallahi zan karya. Yanzu zai karya ƙarfe 5.
Amma tun safe me yasa bai karya? Akwai kuɗi, akwai komai. Saboda mene? Yana da abin da ya shagaltar da balihi. Akwai abin da zuciyar ta shagalta da shi har ma ta kai ga mene? Bai ma jin yunwa. Sai zama wannan abin ya ba shi quwwati man akala wa shariba. Allah sa kun gane. Sai suka ce to Ibn Qayyim Jauziya shine ma'ana inda ke cewa innama abitu yud'ini rabbi wa yasqini, ina kwana Ubangiji na ci da ina shayar da ni. Sai ka ce wannan shine ma'anar. Amma in ba haka ba, ai ba wata bambanci tsakanin shi da sabai kenan da suke ci suke sha. Ina ka kwana kana ci kana sha, ai ka wuce mai buɗe baki da sahuru ma kenan. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah samu dace. Ko mu haka ke, idan ka zauna ganawa da Allah Maɗaukakin sarki, ba an umarce mu da tafakkur fi azima makhluqatillah ba, mun kanta a baya. To idan ka zauna kana gana da Allah cikin dare, wani lokacin kakan fita daga cikin wannan hadara ta duniya. Ba fa ɗariƙa nake koya muku ko kawai ne je ɗauki na ɗariƙa. Idan nazari da natsuwa tsakanin ga Ubangiji gana ta zama tsab, to lokacin da za ta ba sai ka farfaɗo. Ina fata fahimta. Sai ka mene? Sai ka ji kamar sai ka farko, sannan ka ji ma kana wani yanayi ne, saboda ka tafi wani yanayi daban. Ina fata fahimci wannan abu. So akwai irin wannan a cikin rayuwa din. Allah sa mu dace. To wannan kenan. To me yasa manzon Allah ya daina wisalu alhalin yana son yi, ya hana kuma sauran sabai su? Rahmatan lahum, saboda rahama a gare mu. Allahu akbar. To kun ji da shugabanni ya kamata su zama kullun za su ringa yi suna kallon menene maslahar al'umma da suke jagoranta. Allah samu dace. Malam yake cewa a ko وعن أبي قتادة الحارث ابن ربيعي رضي الله عنه قال, daga Abu Qatada al-Harith Rabi, Allah ƙara masa ya dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inni la aqumu ila salah, nakan miƙe zuwa ga sallah ina limanci, wa uridu an utawwila fiha, ina son tsawaita sallah asali da na fara, ina son tsawaita sallar. Kun fahimta? Fa asma'u buka asabi, can sai in jo kukan wani yaro, fa atajawwazu fi salati, sai in takaita in gajarta sallar da da farko ina nufin tsawaita ta. Me yasa? Karahiyata an ashukka ala ummihi, saboda kyamar kan kuntata wa mahaifiyar wannan yaro din. Kun gane? Karahiyata an ashukka ala ummihi, saboda ina kyamar kada in kuntata in tsanauta wannan mahaifiyar yaro din, saboda tana sallah bayana, ana karatu kuma yaro na kuka, kaga ba ta samu natsuwa ba. To manzon Allah ce yana kallon ita kuma nata interest din, sai manzon Allah ya daka ya jagarta sallah din. Allah samu dace. Wani annan mata suna zuwa masallaci ko ba sa zuwa? Allah samu dace. Rawahul Bukhari. Wa an Jund bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man salla salata subhi fa huwa fi dhimmatillah. Jundub ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce don da ya sallaci sallar asuba fa huwa fi dhimmatillah, wannan yana cikin alfarma Allah madaukakin sarki. Kun fahimta? Yana cikin mene? Zimatillah. Ma ma'ana zima? Alfarma. Yana cikin amana, wato kamar Allah ya bashi mai kenan aminity. Kun fahimci wani abun ko? Fala yatlubannakumullahu min zimmatihi bi shay'in. To ku musulmi kuna ji, kada wanda ya kuskura Allah ya neme shi ranar kiyama da cewa ya keta alfarmarsa da wani abu. Kun gane? Ma'ana mu da muke sallah asuba musamman a cikin jami'i, to mun shiga alfarma Allah kenan. Wannan musulmi na yawo da alfarma Allah ne, kar ka taɓa shi. Kun gane? Kaman kafiri ne ce da zai zo daga Abakaliki zai zo Zaria, sai ka ce to na baka alfarma, sai a ga musulmi wannan na cikin alfarma. Idan wani ya taɓa shi, ya taɓa alfarma musulunci ne. To haka wanda ya sallar asuba cikin jam'i, to yana cikin alfarma Allah. Idan wani je keta alfarmarsa, to Allah ya taɓa. Shine annabi ya ce fala yatlubannakumullahu min zimmati bi shay'in, kar ku yadda Allah ya neme ku da cewa kun keta alfarmarsa da wani abu.
Fa innahu man yatlubu min dhimmati bi shay'in, domin duk wanda Allah ya nemi cewa ka keta alfarmata, yudriku, Allah zai kamo shi. Sun bai kubbuhu ala waji fi nari jahannama, a ƙarshe sai Allah ya kifa shi, ya kifa kafa shi ne, kifa kansa a ƙasa, a ja shi kirra har zuwa wutan jahannama. Wannan hadisi rahu Muslim, sun ya hadisi. To wannan hadisi yana ga cikin hadisi mafiya girma masu hani kan kar ka cutar dan uwanka musulmi. Yana ga cikin su, idan ka cutar dan uwanka musulmi da gangan, to tana yi wurin Allah ya neme ka cewa ai wane ya sallah asuba, amma ka keta alfarmar shi, ka ci mutuncinsa, ko ka sa aka me kaza ko kaza kaza, yau ni ma zan rama abin da kai mun. To ta kuma ba ta mutum daɗi ba. Da haka almuslimu akhul muslimu, mu zauna ci mutunci da mutunta junanmu. Allah shi kiyaye. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Ibn Umar Allah ƙara masa yadda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne ko da ba sa da jini ba, la yazlimuhu, baya zaluntarsa. Kun fahimta? La, ba wai shi aka kai ya zalunce shi, a ai ɗabi'a ma shine musulmi bai zalunta musulmi. In kaga wani yayi abin da ya zalunci, to akwai tambaya a musuluncin. La yazlimu, bai zaluntarsa, wala a dukiyarsa, wala a mutuncinsa, wala a 'ya'yansa ko iyalansa, ba zai zalunce shi ba. Jama'a kuna jin wannan fa? Al muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, ko baka taba ganin juna ba. Da haka musulmi bai zaluntar musulmi. La haula wala quwwata illa billah. Allah sa musulmi su gane da abun yake. Wala yuslimuhu, sannan musulmi baya ba da dan uwansa musulmi ga abokan gaba. Kun fahimta? Kamar yadda aka yi da Osama bin Laden da Afghanistan, lokacin da Amerika ta kirkir ƙarya ta ce Osama bin Laden shi rusa mata Pentagon da White House da W Trade Center. Suka ce wai sai ƙasar Afghanistan ta ɗauki Osama ta miƙa masu. Manyan malaman ƙasar Afghanistan suka zauna aka yi mitin, to ya halasta, kun ga yanzu ko dai mu ɗauki wannan Usama mu ba su, ko mu riƙe kuma su yaƙe mu, ne za a yi? Malamai suka ce to annabi fa ya ce ba a ba da ɗan musulmi, la yuslimu, musulmi bai ba ɗan uwansa musulmi ga kafiri. Wannan bai daidai da siyasa da muke ciki ba yanzu jama'a. Musulmi bai ba ɗan uwansa ga musulmi ga kafiri. Suka ce sai dai duk abin zai faru ya faru. Akan wannan abin ne Amerika ta yi taron dangi ta faɗa wa Iraqin Afghanistan da yaƙi tsawon shekaru kusan 20 ana yaƙar ƙasar nan. Amma tun da hadisin manzon Allah suka wa biyayya, su wa manzon Allah ɗa'a ne, yau sai ga Amerika ta kwashe kayanta a guje, ta bar dukiyarta mai yawa a ƙasar, ta fita ba don Allah ba. Cewa aka yi masu zuwa a yi sulhu a Dubai, wai su turo malaman su na Afghanistan a je a zauna Dubai a rubuta sharɗa, Amerika za ta fita, za ta fada condition. Suka ce mene? Sanda za ta shigo wace takarda, wace shige takarda aka rubuta? Ai za shigo ba takarda aka rubuta ba ko? To haka za su fita ba wata takarda. Ina ba ta fahimta. Munafuka Faransa dama ta dan sabule tintini. Kai duniya, ina ba ta fahimta. Wannan sun sabule. Ƙarshe dai suka ga cewa kai, asarar da ake tana yawa. Muna da technology, muna da makamai, muna da kaza, amma ana ta asarar rayuwarka, ana asarar dukiya, ana kaza. Sun ɗebi arzikin da suke so, ba su ɗiba ba ne, amma ba asarar suka fata, domin shari'ar musulunci ake pure one a ƙasar Afghanistan, pure shari'a ake yi. Da hadisi za a zuwa maka kayan matsala kaza, a ja maka aya da hadisi a ce shine hukuncinka, da manyan mujtahidai ko mutane masu yi ma. Dole Amerika ta kwashi kanta, tana ji dan wulakanci, kamar da Allah ya ce yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil albab. Sai ga Amerika ta samu nan jirgi ta fasa nan wajen, ta same bun a nan, wannan gini ta rusa nan, duk suna yi. Suka ce wadda duk takata, saboda wasu kayan ba za su ɗauku ba. Haka suka ɗauka. Sakararru 'yan iska da ka saba da sharholiya sai suka nemi su ringa bin shine ga annu har ta jirgi suna makalewa, wai za su bi turawa. Kuma sai aka makala Afghanistan wasu 'yan tawaye. To waɗannan matasan na Afghanistan ba sa don haka sai suka dage, aka tashi aka fara, sai suka buge waɗannan 'yan tawayen da aka tattalan musu. Ba a yi sati ɗaya ba sun gama da su.
Sauran na'urori da jirage da kamfan da ma'aikatu, ba a yi wata 3 ba sun gama gyara komai. Ina fatan fahimta. Harkar noma ta tashi, harkar tattali, duk komai gashi na an tashi. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan wato albarkacin biyayya ga sunnan manzan Allah kenan, sallallahu alaihi wasallama. Da haka jama'a, musulmi baya ba da musulmi dan wansa, balantana musulunci. Da haka muka fito karara muka ce mu Muslim Muslim ticket za mu yi a Najeriya. Dalilin mu kuma shine kafirai sun haɗa ƙarfinsu waje ɗaya, sun zama ahzabu. Ina fatan fahimta. Yawmul ahzabi ko haka suka yi mana mu musulmi a Najeriya. Wasu marasa fahimta kin sa cewa wai ba komai ba ne, dan me wai za a yaudare mu da musulunci? Mun ji a yaudare mu da musuluncin da a yaudare mu da wasu ayyuka na bogi, cewa wane ya gina masallaci sun fi 500. Ina fatan fahimta. Wane ai yana son talakawa ya je mu wa'annan abu. Mu musuluncin ya fi duk wannan abin lissafin da ake. Musuluncin ya fi wannan duk lissafi din. Kowa san Bola Tinubu ba Bahaushe ba ne, ba abin nan ba ne, amma tun da ya ce musulunci, wasu sun yaƙe shi akai, to sai mun goya mai baya. Ba za mu sallama shi ba wallahi. Baya za mu sallama Bola Ahmad Tinubu wallahi akan kafirai su kunyatar da shi. Yau da bai ci abin da madami za a ringa Bola Ahmad Tinubu kenan. Da yanzu ana shi oh ana mai gwalo, ka ce sai musulunci, gashi nan mun ka da kai, mun yaƙe ka, mun kaza, mun maka kaza, mun gama da kai. Da yanzu suna nan suna mai gori. Amma nan ƴan uwana musulmi da ne huɗu ba suka kasa fahimta wannan magana, sai suna kallon wata, amma ba afallahu anhum, Allah shafe masu. Ina fata an fahimta. Abu ne gashi clear, amma aka kasa fahimtar lamarin nan. Sannan Tinubun, in an ce Tinubun wasa ne, ba faɗan ƙananan mutane ba ne ko a garinsu ko a inda ya tashi, ɗan manyan mutane ne. Ko sai kai Bahaushe kai ne babban mutum ka san girma. Shi ma ɗan manyan mutane a gidansu, ɗan masu kuɗi ne, ya tashi a harkar arziki, ya yi karatu, aka yi ma bai ko firamare ba, in ji wani. Ina fatan fahimta. Ga makarantar da ya firamare, ga ta sakandare, ga inda ya jami'arsa, ga waje kaza, ga waje kaza, kuma ƙwararre ne a harkar tattalin arziki, ƙwararre ne akan harkar kaza, ya yi an gani. Ya abin da faɗa cewa ƙabilanci ne na yankin Yarabawa. Ina fatan fahimta. To da ƙabilancin ma da Allah ya tashi bi ƙabilancin, sai Allah ya sa su taɗin shi ma bai ci ba. Ƴan uwan shi Yarabawa ba su zaɓe shi ba. Kafirai daga cikinsu nake nufi, ƴan uwan shi Yarabawa kafirai ba su zaɓe shi ba, don ya gane yanzu musulunci ne a gaban shi, ba ƙabilar shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan wata hikima ce ta Allah kuma. Wallahi Allah ya tsara ikon Allah, sai zama garin shugaban ƙasa ma ba a ci ba, garin shugaban fati ba a ci ba, duk saboda Allah ya cewa to wannan fa musulunci ne, Allah fitar da lamarin nan. Ina fatan fahimta. Haka Muslim Muslim ticket, Allah din da aka daga shi, shi zabi. Dama Malam Albani wata magana tun a lokacin da ya magana nake ganin yaushe wannan magana za ta zo into reality. It is something like impossible in Nigeria situation. Misali, cewa yi a lokacin da aka fito fada, ya ce arne ba zai sake mulkin Najeriya ba. Ku je ku saurari kasa ɗin. Ya ce arne ba zai sake mulkin Kaduna ba. Wallahi san da malai faɗar magana, na tsaya na ta tunanin wannan magana ta yaya za ta yiwu. Kun fahimta? Ku je ku saurari kasa ɗin zaman fada aka do gindin bishiyar da aka tsaya wajen dutse an yi bayani. Ku je za ku ji wannan magana. Bai ce sai ka rasa wannan irin confidence malam ke da shi faɗi wannan maganar. Yau gashi abin ya faru, sai zama ba musulmi ne suka kiro abu, su kafare suka kiro maganar. Su ne suka yi ta yawon mobilizing ɗin kan mutanensu, kiristan kirista, sai an kirista su Labour Party. Inda gane arnan da gaske bai sa ba sai a yi Atiku ba ko a yi Kwankwaso ko Muslim Kiristan, suka ce a samu wani kirista musulmi. Kaga ya zama kiristan Muslim kiristan suka goyi baya, kaga musulunci na dan sama kenan. Amma suka koma ina ne kafirincin ke sama, sai ka je kiristan muslim suka tare a nan wajen. Ku ringa lura fa, suka tare a can. Haɗin yamun da ke Angogo da Ngozi da Kiristela da wani duka su suka zaɓa, ba duka suka dunkule abin nan ɗinsu gaba ɗaya. Ga coci coci Har ga ballot paper suna yi katuwa zo ana gwada maka gashi an kama su da hannu suna ɗauka suna dangwala mutum, suna dangwala mata sun layi duka, duk da rigging ɗin da suka yi. Amma kuma nasarar da Allah ba musulmi mala sun fa rigging su fa. Sannan sun shirya attacking na saba ta mene ta tukullumar zaɓen, ba ma a nan Najeriya ba, duk ba abin su shirya ba. Amma wa kafallahu almu'mina alqital. Mu dai abin da muka ce mun dogara ga Allah, sai kuma Allah ya mana yaƙin. Ƙuri'a mu gida huɗu muka raba: Al-Mustafa, Kwankwaso, Atiku, Tinubu. Amma sai da muka kada masu ƙuri'a a waje ɗaya. Kaga magana cewa sun fi miya ko daidai musu, kaga su ma magana ta tashi kenan. Shi yasa mai masu hankali a cikin sun fara cewa to kun ga mu zo a gyara siyasan nan. Wallahi masu hankali sun fara magana ce kaga in aka tafi a haka fa wani har abada ba za mu sake shi mulki ba kenan a ƙasar nan. In dai demokradiyya to ba su mulki ba kenan. Kuma wallahi na ce dan ma mutanen mu sun ki fahimta ne, wallahi da ƙuri'ar da za mu ba Bola Ahmad Tinubu sai ta fi miliyan 30. Amma suna cewa a canza zaɓe, a canza ɗin mana, ai ba tsoro muke ji ba, a canza su sha mamaki. Wallahi su haɗe da ita PDP da shi Bola da shi wake da suna Peter abin duk su haɗe ɗin su gani, su gani da musulmi za su yi wasan kura da su. Ai yanzu ma ai ne saboda musulmi ba su farga ba, ko ba haka ba? Yau da zo masallaci na ga masallaci ya cika, na ɗauka mutane za su rere, na ga ba abin da ya rigo a masallacin namu. Da yake last week an ɗan hayaniya, wasu ma sun kakaɓa da duma sun yi gaba. To na jin sun fasa bashi ne sun dawo. Na'am. Eh. Eh. Eh.
Ta gama fahimtar cewa duk Yarbawan da ba su wata zaɓe shi ba shegu ne.
Ta ce shegu ne.
Eh mana, wanda ba su da abin da iyaye wa ayan abin haramun ne.
Eh, shi sa ba su zaɓe shi ba.
Eh, abin da ta ce.
To ka gani, shi ne daga cikin su ta fara fita ce to wanda suke shegu ne ba su zaɓe shi ba. Kuma daga cikin abin da Tinubu sun Inyamurai bai kamata su Tinubu wannan abun ba. A lokacin shi ya ba su dama fiye da kake tsammani. Sai zo ɗauki katon waje sai ba su, saboda mene? Yan kasuwan je su ta kasuwanci. Ai mutum ya maka ka ɗan rama mai kai ma. Amma alkufru millatun wahida. Da haka jama'a ina gaya muku akwai sabon shiri a sir guda uku. Nasarawa muna masa addu'a ko muna jan kunnen su su dage wallahi. Garin Nasarawa ba musulmi, don Allah kwaɗe waje ɗaya, kwaɗu ku samu musulmin da ya tsaya a cikin ku duk ku rabu da sauran 'yan takara ku jefa mutum guda ɗaya. Saboda Obi ya ci Nasarawa, da aka sun kasa sun tsaye suna ganin za su sake cin wannan ƙura ɗin. To musulmin Nasara sun fi ƙarfin nesa ba kusa ba da kiristocin wajen. Da haka mutanen Nasara ku haɗa kan koje ɗaya, ku zaɓi musulmi ƙwara ɗaya, ku rabu da magana fati PDP, APC, ANPP, wace ce, ku aje wannan musulmi ƙwara ɗaya ku jefa mashi ko ku tara mai guda ɗaya. Muna kira 'yan Nasara su yi wannan abu. Mutanen Taraba gaba ɗaya kuma ku fito musulmi kaf ku jefa wa NNPP a Taraba, ku samu ƙura ku ƙwara ɗaya, ku sa ƙwanku a kwando guda ɗaya. In Allah ya tiwa ɗan juma yana ji yana gani, za a daina siyasa kafiri a Taraba. A idan shi zai ga wannan ƙasƙancin sai dai ya mutu wallahi. A idan shi insha Allah. Allah ji kan maman Taraba, Allah gafarta mata. Mace ce ta yi iyayen ta cewa ta ga musulmi sun fita daga kangin hannun kafirai da ke azabtar da su a garin, amma Allah bai sa ta gani ba, ta rasu. Amma wataƙila bana ta gani, da haka muke mata addu'a ta alkhairi. Sannan mu a nan Kaduna State, ina fatan fahimta, muna fuskantar the same challenge. Ko a ce sun yi meeting ko ba a yi ba, kai ka san yanzu 'yan Labour Party kiristoci kenan za su haɗa kai da NPDP ne. Ina fatan fahimta, dan ta fi kusa da babu gara babu gara ba daɗi. Domin in aka yi mai sunanta ma ta fa'i, in aka yi APC to sun zama mabiya ne gaba ɗaya, ba su da relevancy, musulmi da musulmi ne. To gara su PDP, in suka yi Labour ɗinsu ba za su kai ko ina ba. To gara su PDP Don suna da mataimaki, wani mataimaki mugu ƙwararre shi ma. Ina fatan fahimta, gara su wannan da haka za su haɗa ƙwaras da 'yan Labour Party da Kirista su haɗe su ba wannan. To in ba ku wasa ba, in ba ku da gaske musulmi kuma haka za a zo a kada mutane a wannan abun. Da haka muna ba da shawara a Kaduna State ma mutane su fito su kaɗa wa Muslim Muslim ticket. Kuma ko yaudara ce mun ji a yaudare mu da Muslim Muslim ticket. Ina fatan fahimta. Gwamna El Rufa'i ya rusa kasuwa, ya hana sallah sati 16. In ga muku wani abu? In ga muku wani abu da ku sani ba? Wallahi Malam Musa Sahabi ke bin wannan labarin, shi kuma yana mita ɗin aka yi. El Rufa'i sai da yana da na sanin wannan hana sallan da ya yi. Nasiru El Rufa'i da yana da na sanin wannan abu. Taro aka je ana tattaunawa, ya ce hakan nan kawai aka zo aka ƙirƙiro nan aka sa muka gallaza mutanenmu, aka rufe masallatai. Ya ce yana da na sanin wannan abin da ya yi. Ne ta mamaki cewa to ya aka yi mutum intelligent like Nasiru El Rufa'i zai kasa fahimta corona ƙarya ce. Amma daga baya sai na ga to ta ba mamaki ba. To tun daga malamai masu ruɗe har da ba da fatawa a ringa a sallu fi rihal. Ina fatan fahimta. To dan yar ba ya ruɗe ya kaga ba mamaki. Ina fatan fahimci wannan abun. So in yar rufa'i yayi wannan abun can gwamnatin shi daban. Ina fatan fahimta. In wannan yayi to an kori ma'aikata, to muna ba ma'aikata haƙuri su ma. Ina fatan fahimta. Ba dole wannan mutum ya zama irin haka ba. Wane ne duk wanda aka yi laifi ya aje kalli musulunci din. Kuma ko ba komai yar rufa'in nan ya mana abubuwa, shi ka wannan musulunci ticket din wanda ya zaunar da musulmi yan uwanmu da ke zaune a ina, a kudancin Kaduna lafiya. Har yau baka sake jin an ce an kai hari wani ƙauye an menene an wannan ne ba, amma a da su kai hari kuma a biya su. Haka akan gai. Gwanin Goro ko da suka tada rikici za su tara hanya, ya ce shege ka fasa, ku sake tara hanya ku gani. Ina fata an fahimci wannan abun. Ya ce wallahi suka sake tara hanya zai tashi garin kakaf, zai tashi shi, kuma sun san zai iya. Kuma wannan nan yan shi'a da suka gallabi mutane ba irin fa'iyar gurgu da su ba. Shi ma akwai alherin da yi a cikin wannan abun. In ka kalli shirin shi kuma kalli alherin da yi. Sannan tun da aka yi Kaduna, in dai waɗannan ayyuka ne capital project, ba a samu mutumin da ya shimfiɗa aiki a kan shi ba. Ko da aka ce ya ciwo bashi ne ko ya mene ya ciwo ɗin, amma muna gani a ƙasa. Amma a baya sai dai mu ji a takarda. Haka ne ko ba haka ba? A takarda muke ji an ciwo bashi. Amma wannan gashi na ƙasa ba mu dai a nan Zaria ba lungun da wannan aikin bai karaɗe mana ba. Kaduna Kafancan dama ya zaɓa ya faɗa abin da zai kenan. Ballantana asibitoci, makarantu, waye, duk ba ina matallan wannan ayyukan ba ne. Almuhimmu da muke cewa shine duk wanda ya ce muku wai ai an yi kaza an kori ma'aikata, sai ka ce to ai yar fa'i ne kori mutane, wannan kuma Uba Sani ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Shi ma kaga da wancan shi na PDP da a ci musulmi ya ɗauko shi ma muslim muslim, to yanzu da sun samu a track kenan. Sai mu tsaya mu ga to wanne ne ya fi ƙarfi kuma a ciki. Ina fatan fahimta. In shi a Isa Ashirin za mu goyi ba dan ya ɗauko musulmi shi ma daga can, in wannan zai aure ya ɗauko musulma mace, mace a wannan musulmi namiji ya ɗauko wannan musulma mace, sai mu ce mu koma wajen mai ɗau musulmi na mataimaki musulmi namiji. To amma sai bai wannan wayan ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ya samu dace. Na san lokaci ya ƙure, ka ƙyale ni ina ta bayani. Wannan ai share fage ne, ai ba zo bayani ba. Akwai bayanai sai ana gobe jibi ga ta zaɓe tukuna, sannan za a yi sharhi da bayani. Wannan haske ne, amma abin da nake baku assignment, kowa a islamiyyar shi ya je fara shiri, kowa islamiyyarsa. Kun fahimta? Ta matan aure ce, ta yara ne, masallacin angoku ne, tashi ka fara sharhi da bayani. Eh, na ji wani dolo yana magana wai malamai zai sa masa baki, to sai ga mana suwa zai sa bakin. Shi ba Allah ya yaudara ba, ya bar gemu ana ce mai Usama na ƙarya da abin nan, yan ga da yaudarar mutane. To irin wani mutane bai kamata ma a kalle su ba. Sai zo rufe mana baki mu gani.
Ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai sa mu dace. To shine sai a la yuslimuhu, musulmi baya sallama dan uwansa ya ba da shi ga wani kafiri. Man kana fi hajati akhihi, annabi ya ce duk wanda ya kasance ka'in da na'in a wajen ƙoƙarin biyan buƙatar ɗan uwansa musulmi, yana buƙatar wani abu, yana sai wani abu, amma ba zai iya yi ba, ƙarfin shi bai kai ba, alfarmar shi bata kai ba, sai ka tashi kai da taka alfarmar ka je kana ƙwarin ka ga ya samu wannan abin, ko da kuɗin ka ga ya wannan abin, annabi ce kana Allahu fi hajatihi, to shi ma Allah zai kasance a tashi buƙata. Sanda shi ma abu ya fi ƙarfin sa yana ƙoƙarin samun abu, to sai Allah ya ce to ai kai ma kai wani bawa musulmi wani abun, bar kai ma an shigan maka. Ina fatan fahimta. Da haka ni har daɗi nake jin ga wani ya zo neman taimako je na an ga wani zan iya, nakan farin cikin ga na kazar kazar ga ya samu wannan abu, saboda sani ma akwai ranar biya, ka sani kuma sai Allah zai maka kai ma. Ka daina gwasal mutane in sun zo suna neman abu a wajenka. Allah baka falala, ka haƙuri ka saurare su daga rabin da zaka iya. Wa man farraja an muslimin, duk wanda ya yi wa musulmi wata damuwa ta fridge, wani musulmi na cikin damuwa ka yayi masa damuwa, kurbatan na wani bakin ciki, farraja Allahu anhu biha kurbatan, Allah zai yaye mai wani bakin ciki min kurbi yawmil qiyama, daga cikin bakan ciki na ranar alkiyama. Wannan cikin damuwa, EFCC sun zo za su kama shi ne, jarin shi ne ya karye, yana cikin damuwa ya takumi, kuɗin makaranta ne, haya ne aka ce kuɗin haya ya tashi za a kore shi, za a cire, yana cikin kurba, yana cikin damuwa, alkar, yana cikin damuwa. Sai ka ce menene? Sai ce ka ce da Allah dan kuɗin haya kawai ga wani gida can na gama, je ka zauna har sai Allah ya baka naka. Sai ya me sai ga ya fashe da kuka ma. To kana nan kai ma farajallahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama, Allah zai yi maka damuwa cikin damuwar alkiyama. Wannan hadisi akwai falala da yawa jama'a. Wa man satara musliman, duk wanda ya rufe asirin musulmi, kun fahimta, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai rufa masa nasa asirin shi ma ranar alkiyama. Kaga wani musulmi na cikin damuwa, da yana cikin wani yanayi, bai so asirin shi tonu, sai ka rufa masa asiri, to Allah zai rufa maka asiri ranar alkiyama. Allah sa mu dace. Za mu kwana nan sai in Allah kai mako na gaba. Abu da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.